Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na'am.
وبدل في الأمة.
Haka na aure ya ɓaci a cikin kuyanga.
إن جمعها
Ma hurratin faqat, idan ya tara ta da ita da wato da ya kuyanga ce ya hada da ya aka ji ɗaya, ka gane ko?
Na'am.
To yanzu auren kuyangan ya ɓaci, amma sharadin sa shi mutumin nan wanda zai aure kuyangan nan ba wanda ya kamata ya aure ta ba ne. Ka san ita sharadin kuyanga za ka aure ta sai da sharuɗa, ba za ka yi auren ya ba ko ka rasa kuɗin da za ka aure ya shin za ka aure to shi wanda zai iya auren yan ne kuma sai hada da kuyanga aka yi aka ji, to aure ya ɓaci. Malamai suka ce to muna da magana. Ai yanzu in ka haɗa ciniki za ka sai da tulun giya da tulun kunu ko idan ka siyar ai ya take ɗauke ne.
A wannan tunani wannan tunani. Na.
Idan ka siyar to duk cinikin ya ɓaci. To yanzu aka yi aka ce yanzu in ka haɗa da ya da kuyanga, aka ce na yar yana nan amma na kuyanga ya ɓaci. Ai can in aka haɗa da sai aka ce abin da yasa saboda akwai fuskar da mutum zai iya auren ita kuyangar inda wanda akwai ce sharuɗa, shi za a kashe nan na yar yana nan amma na kuyanga ya ɓaci. Shi ko wancan na babin ciniki ba inda aka halatta za a iya ce akwai fuskar da za a ce dan adam ya yi cinikin giya, ba wannan fuskar. Shi za aka ce wancan gabaki ɗaya sun ɓaci, nan kuma na kuyanga ne ya ɓaci amma na ya yana nan.
بخلاف الخمس.
A sabanin mata biyar, idan mutum ya samu mata biyar ya daura aka ji ɗaya, duk auren ya ɓaci, sai dai in a ciki akwai kuyanga wanda kuma shi mijin ba bai halatta ya aure ta ba, yana da kuɗin da zai aure ya. To idan aka yi haka ne to na kuyangar shi kaɗai ne ya ɓaci, sauran na hudun biyu nan.
والمرأة ومحرمها.
Haka na idan mutum ya auri mace da ita da zima haramata aka yi aka ji ɗaya, shi ma ka ɗaura aure, duk auren gaba ɗaya ya ɓaci guda biyu.
ولزوجها الأصل إذا أذنت.
Wasa yidu ha yana nan ko a da sayyidinta. Idan yau kuma yana ga mutum yana auren kuyanga, to ya samu ya mata sakada wajen farji, wato ma'ana kada ya mani a farjinta in ta yadda sayyidin ta yadda, domin sayyidin sa ne yadda a dinga zuba masa da bayinsa, dan duk abin da ta haifa ai bayinsa ne, sai da bai da kuɗi kama ɗaya zai siyar. To kuma tun da ya yadda a yi mata wannan, to shi yadda kenan, ita kuma ita ta yadda kar ta ji daɗin. Saboda haka in dai ta yadda sai ya yadda sai a yi.
كالغرة إذا أذنت.
Kamar ya ma in ta izini, ita kuma na ba rumu da waliyinta, dan wali ba shi da iko akan 'ya'yanta. Idan ta ce ta yadda ya mata sakada waje farji, ita ce ta yadda ta ji ba a zuba mata da daɗin, saboda haka wali bai da magana.
والكافرة.
Ta haka na taɓin kafira, ko ka aura ko ka mallaka ka tafe ta, haramun ne, sai dai ga da za mu toge.
إلا الغرة الكتابية.
Sai dai idan kafiran nan ba tana da addini, wato bai Ahlul kitabi ce, to in ya ce Ahlul kitabi wannan ya halatta.
بكره.
Amma shi ma da karhanci yin auren yin haka din ma ka aure ta da karhanci a ciki. Ya ce Ahlul kitabi, ka aure ta da karhanci.
وتأكد بدار الهرب.
Kuma karhancin ma yayi ƙarfi idan a can garin su ne, saboda in darin harbu ne ana gudun zai yaron naka zai tashi da ɗabi'u irin nasu, to gudun haka shi za ka ce ƙarancin ma yana da ƙarfi ka aure ta.
ولو يهودية تنصرت.
Shi fa da muka ce auren kitabiya nan ahlul kitab karahiya ne, ko ba yahudiya ce ta zama ba nasariya karahiya ne.
وبالعكس.
Ko ba nasariya ce ta zama ba yahudiya karahiya ne.
وأمتهم بالملك.
Haka na kuma yau ka taɓa koyan gasu da mulki, shi ma wannan anki koyan gace. Ka san domin yanzu ya yake da suna ya yake koyan ta Ahlul kitabi, yanzu ai bai halatta ka aure ta ba, ka gane ko? Amma da mulkin ka bai waƙa ce, ka gane ko? To shi da ake cewa ka iya taɓa amma da mulki, amma ba aura ba.
وقرر.
Ka gane ko? Ku yanka ce ta Ahlul kitabi, ka mallake ta ka tafi da ya halatta, ai gane ko? Amma ka aura bai halatta ka aura ba.
وقرر عليها إن أسلم.
To idan yau mutum ne kuma yau sai yana bai ai mutum yana aure, shi mutum Ahlul kitabi ne ke auren Ahlul kitabi, sai suka sai musulunta, to a tabbatar da shi akan aurensa tunda ya musulunta, tunda ita Ahlul kitabi, amma da ba Ahlul kitabi bace to aure ya bace, saboda ai mutum musulmi halatta aure kafira da ba Ahlul kitabi ba.
Allah saka.
Kamar da aka ce a tabbatar da su in ya aure ahli kitab, in yana auren ahli kitab ya musulunta, an ce a tabbatar da su akan auren ko?
وأنكحتهم فاسدة.
Sai kamar tambayar mala aka to shin auren dama musulunci ya yarda da sai ya yarda da shi ne? Ce a'a, wa an ke tun fasidatu, auren nasu ba ta ce al-islam ne jibu ma qablahu.
نعم.
Musulunci ne ke yanke abin da yake gaban sa, shi sa ya halatta, amma ba wai ainihin musulunci ya yarda da auren nasu ba ne.
وعلى الأمة.
To kuma yau ana tabbatar da mutum a bisa kuyanga, amma sharaɗin ta wa aslamat.
إن أتقت وأسلمت.
Idan mutum yana auren kuyanga, ana ji ko? To kuma yau sai musulunta, to ita kuma sai mijin sai idin ta yanta ta kuma ta musulunta, sai a tabbatar da su akan auren su. Duk an samu wannan guda biyu, kuyanga ce ahli kitabi kuma ta yantu kuma ta musulunta, sai a tabbata, sai aure ya tabbata.
والمجوسية.
In aslamat wannan shi ma din da kira kawai, ita kuma majusiya in ta musulunta kawai, mutum ne ke auren majusiya sai musulunta, ita ma sai ta musulunta, sai a tabbatar da su akan auren.
إن أسلمت. ولم يفقد كشهر.
Kai shahari, amma fa daga sanda ya musulunta kafin ita ku yanka ta yanta ta ko ta musulunta, ko ba majusiya na kafin ta musulunta ba nisa kamar wata ɗaya. Ka gane ko? Kamar wata ɗaya ba misalin nisan ba ne, babu nisa kamar wata ɗaya. A yan gane ko? Shi muhalli shahidi ne na ba nisan. Yawwa, ba wai nisan ne kamar wata ɗaya ba, ba nisan ne kamar wata ɗaya. Yawwa, in ya haura wata ɗaya shine nisa, amma wata ɗaya zuwa baya wannan ba nisa ba ne. To sai zama bata haura wata ɗaya, shari'a bata hanga ba ne, haka wata guda shine za a ce a tabbatar da su.
أو مطلقا.
Ko an rafa ko ba rafa, in dai bai haura wata guda ba sai a ce auren su yana nan, in ya haura wata guda ne sai a ce ba auren. Sai mu zama nati.
تاويلان.
To ita wannan mata yanzu da ta an ce tsawon wata guda ɗin nan da rafaka.
ولا نفقة.
A ba nafaka, saboda ka'idar shari'a duk inda kai an ce nafaka mukafa'a ce ta abu guda biyu, ko ta taɓi ko talazzuzi.
نعم.
Duk matar da ba za ka yi talazzuzi da ita ba, ba za ka taɓe ta ba nafaka kanta. Amma in za ka yi talazzuzi, za ka yi wada'i, to dole kuma sai ka ba ta nafaka. To tunda wannan ai yanzu ita ba ita ce take musulunta, kai ka musulunta take musulunta, ai ita ce ta ce ba ta san a bata wannan nafaka, domin ita take musulunta, domin an ce in ta musulunta za a bata nafaka. To ta ki musulunta, ai kamar ta ce ba ta san nafaka kenan. To in mutum ya sare da haƙƙinsa ko ai shari'a ba ta shi kenan, kai ka sare da haƙƙinka, ba wani ba za a yi wa cewa kuma dole sai ya bata wani abu.
أو أسلمت ثم أسلم في عدتها.
Ko kuma yau mutum ne kana ji matar ce ta musulunta, ka gane ko da ta musulunta sai aka ce to shi kenan ki je ki istibra'i, ba ta gama istibra'i ba sai shi ko mijin ya musulunta, to shi ma sai a tabbatar da shi a kan auren sa, a ce auren sa yana nan.
أو ثم أسلم. ولو طلق.
Ko da shi wannan mutumin ya sake ta sanda suna halin kafircin, amma ba su rabu ba dai suna tare, ba ruwan mu.
Allah saka.
A ce a zai a can kuka kayan ku. A ina ruwan mu.
ولا نفقة على المختار.
Ita ma wannan mata musulma da ta musulunta kafin mijinta ya musulunto ba zai ci da ita ba, domin ita ce ta zaɓi rabuwa da shi ai. Kuma shari'a ce take ta rabu da shi din, domin ba ko da yake shari'a ce take ai ba ita ta zaɓa shari'a musulunta aka ce to ai daga ɓanyar ta dai rabuwar ta zo tunda ta musulunta, kuma ita ce kamar ta ce ba ta son zama da shi kenan. To tunda haka ne bai musulunta ba, to ba zai ci da ita ba.
على المختار.
Duk da cewa ta musulunta ne, amma ba a bil kauli mutane wajen malam lami da kauli asanu.
على المختار. ولا أحسن. Allah saka. وقبل البناء.
To idan yau mutum ya musulunta bai ya aure mace bai taɓe ta ba sai musulunta, a take ta saku, tunda ba ta yi a take za mu sake ta.
بانا مكانها. أو أسلم.
Mun koma can baya, ko kuma yau da miji da matar da suka musulunta tare a lokaci guda ɗaya, sai a tabbatar da su akan auren su.
إلا المحرم.
Sai dai idan zai maharamarsa ce, a kafircin sa ya iya aurenta, amma da yanzu musulunci muka ce ai musulunci baya bai halatta ka aure irin wannan ba. To in haka ne ko sun musulunta tare ba aure.
وقبل انقلاع العدة.
Haka na idan mutum ne shi kuma ina kafircin sa tana idda wani can ya aure ta, tunda su auren su ba su hana ba, to shi ma yanzu tunda bata gama idda ba shi ma ba aure, ba za a ce a tabbatar da su akan auren su ba. In bai taɓe ta ba ma sai a ce ta gama idda a sake ɗaura aure, in ya taɓe tana idda a ce tarima ba da kuma yana da muna sauraron sa.
Allah saka. والأجل.
Haka na kuma banda wanda ya aure ta ajali, mutum ne ya aure matarsa zuwa ajali sai musulunta, shi ma ba za a tabbatar da shi a auren ba, amma sharaɗin sa wata ma da ya lau.
فتعادل.
Ka ji abin da ya jawo, dama ya aure ta wata shekara guda, to kuma ana cikin haka ba gama shekara ba sai musulunta, sai aka ce a bata auren, kuma sai ce da take mu zarce mu cika mu ƙara shekara guda. To tun da ya faɗa haka to aure ya ɓaci. Amma da sha ike yanzu da yanzu kun ba wani mu zarce dindindin, in ya ce haka to auren zina, tunda ya ce bai ci a zarce zuwa wancan ajalin da aka yi ba, ya abin wancan ajalin to auren sai ya ce auren ku yana.
ولو طلقها ثلاثا.
Ko a kafircin sai suke da saki uku, ba ruwan mu nan. Ai ba musulunci ya ba ko? Sai mu ce shikenan, sai a ce mata ka ce.
وأقد إن أفادها.
Kai to sai amma tun da ya musulun ba. To wannan mutumin da ya saki mata, kafirin ne ya saki mata saki uku, sun rabu, sun raba gida. Ka ji ko? To sai musulunta. To yanzu ya iya koma daura masa aure ita bila muhallin, ba sai ta koma auren ba sai ta aure wani miji ba tukun.
بلا محلل.
Tunda ai wancan a cikin kafirci suka yi. Duk da ce tunda sun rabu din, to yanzu zai iya auren ta amma ba sai ta aure wani mijin ba.
وفتح لإسلام أحدهما بلا طلاق.
To wannan ba ahli kitabi ba ne. Mun gama da sai ahli kitabi. Mutum ne kafirai ne wanda ba ahli kitabi ba. Shikenan sai miji ya musulunta ko mata ta musulunta. To duk wanda ya musulunta sai a ce da kai tafi ba aure. Ba tafi an sake ke ba, tafi ba aure.
No.
Kwata kwata abin da za ce kenan ba aure.
لا ردة.
A ba yarda ba. Idan mutum yanzu mace mutum ne ya yarda ko mata ta yarda, to aure ya yake?
وبائنة.
Saki ne bai. Amma aka ce idan matar ba ta yi da dan aka kashe auren ba. Idan da ta yi da ta yi da ne dan a kashe auren da, sai a ce aure yana nan kuma hukuncin garin da yana nan akan ki kuma.
ولو لدين زوجته.
Ko shi mutumin da ya yarda addinin matar sai koma shi ma saki ne bai ni mala.
وفي لزوم الثلاث.
To yau kuma saki uku ya lizima.
لزمين.
Kafiri ne yake zaune a nan garinmu. Kana ji ko? Ina sabon gari. Sai zo same mai ce da Allah shi ma ya saki matarsa saki uku. To yanzu idan ya zo kama wannan tambayar saki uku za mu ce an sai mu sake ta saki uku kenan? Ya sake ta.
طلقها وترفع إلينا.
Suka kawo ƙara suka ce musu hukunci irin namu.
أو إن كان صحيحا في الإسلام.
Ko ku sai mu duba auren mu ce kai ya kuka auren, ya ce ai an ba da sadaki an kashe duk an yi, sai muga musulunci ba ya da irin wannan auren da aka yi. To in haka ne sai shi kenan sai mun sai a ce an sake ta saki uku.
أو بالفراق مجملا.
Ko ba za a ce a'a ku rabu dai, ba za a ce saki uku ba.
أو لا.
Ko a yi musu tumaki.
تاويلات.
An aka tumaki ba a shiru ba kenan. Sun suka wata sai mu shiru ki magana in sun ji kunya sa tashi.
Allah saka.
Ina musu tumaki kenan.
وما صداقهم الفاسد إن قبل.
To yau kuma in aka yi sadaki fasiki, to ya shuɗe mutum ne ya auri mace suka musuluntu, amma sanda suka yi aure da giya aka yi ba ruwanmu. Ai mun shi al-islam ya jubu ma qablahu aure yayi mala shi ya kace shine wannan.
نعم. أو الإسقاط.
Amma in kubila wa hala.
إن قبل ودخل.
Yau kuma aure aka yi da a tuna haka kafirci ba sadaki. An gane ko? To ko bayan an yi haka sai kuma daga baya sai aka yi aka faɗi sadakin kuma aka karɓa kuma ga yasin musulunta aure yayi. Amma ba da haka wata gashi nan. In ba karɓa ba kuwa a sai mu ce to ko ba ka ba tafwili tunda ba karɓa ba sai mu ce to ya ka tafwili yake da ka tafwili idan aka aure aka ce sai wani abin da yanka sadaki sai a je yanka sadaki.
وإلا فقد تفويض.
Idan yanka miji sadaki miji ya yadda zai bayar kuma sadaqul misli ne, to dole mata ta yadda, ba za ta ce ba ta yadda ba. In ya bayar aure ya tabbata ko ba ta yadda ba. In ko aka ba da ba sadaqul misli ba ya faɗi wani mai yawa ya samu ce ba za ni ban yadda ba, to sai a ce a tafi ba aure ba abin da za a bata kuwa. Ka san kaida aure ana ba da rabin sadaki, to a nan ba za a bayar ba.
Na'am.
To su ma wannan hukunci za mu ɗora musu. To ya yake ne wannan?
وهل إن استحلوه
To wai da aka ce ai musu hukuncin kawo tafwili sai idan addinin su ma suna iya irin wannan auren shine za mu yi musu haka? In ko ba sai ba za mu musu ba ana tabilin mu da wannan.
تاويلان. Allah saka. وتار المسلم أربعا وإن أواهر.
Wa in awahira. Haka na idan mutum yau yana da mutum kamar Gailani Sakafi da ya musulunta a wajen manzon Allah sai ya ce na musulunta ina da mata 10. To wanda in mutum ya musulunta yana da mata 10 ya zaɓi mata huɗu daga cikin matayen nasa. Wa in awahira ko na ƙarshen aure ne su ya zaɓa, in ya zaɓi huɗu shikenan sauran kuma ya sake su.
وإهداء أختين مطلقا.
Mutlaqan ya zaɓi ɗayan ƴan uwa guda biyu mutlaqan tare aka daura auren ko daban-daban. A cikin sai ya da kanwa ne to sai a ce zaɓi ɗaya ko tare aka daura auren ko daban-daban ne ɗaya zai zaɓa ko wace ko ta farkon ko ta biyu ya zaɓa.
وأما وابنتها لم يمسهما.
Amma la ya ma idan a auren kafirci sai na auren ya da uwa to yanzu ya musulunta to ya zaɓi ɗaya, amma in bai taɓa su baki bai taɓa duk biyun ba wanda ya taɓa to ya zaɓi ɗaya ko ƴar ko uwar. Ai da mun ce in ka ɗaura aure da uwa ya haramta maka ya ko to a nan ban da wannan yanzu tunda bai taɓi ba dai ya zaɓi ɗaya.
Na'am. وإن مسهما
In ko ya taɓe su baki ɗaya duk biyun sun haramta gare shi.
حرمتا. Allah saka. وإحداهما
Idan ko ɗaya ya taɓa bai taɓa ɗaya ba to wanda ya taɓa ita ce matarsa ɗaya kuma sai ya ba ta haƙuri.
تعين. ولا يتزوج ابنه أو أبوه من فارقها.
Man faraka shi yanzu ai jiya mun yanzu mun ce yanzu idan mutum yana da mata 10 ba mun ce ya saki ya zaɓi huɗu daga ciki ba ya rabu da shidan, to ubansa ba ya duba wata a ciki Ce yana son ta ba ko ɗansa. Ka gane ko? Amma wannan akan cewa idan bai taɓe su ba su waɗannan baya akan karayya ne yin haka. In kuma ya taɓe su haramun ne kuma yi shi ɗan ko uban. Matan nan da wannan yaran nan ya saka guda shida ya rabu da su. Uba ko ɗaya ya auri ɗaya daga ciki idan bai taɓa taɓin su ba shi mijin karayya ne, in ya taɓa taɓin su haramun ne.
Na'am. Wa hatara bi talaqin.
To kuma sai an koya maka yadda ake zaɓin ba. Dan baka sani ba ka zo ka duduba sai ka duba ta goma ka ce ke na sake ki muka ce ɗaya, wacce ma na sake ki biyu, wannan ma na sake ki uku, wannan na sake ki uku, sai mu ce to su kaza ba. In an ce saboda mai ce ai mata ake saki. Ka taba jin an saki ba ai duk mutum ya mutum bai saki wata ba wata ba. Saboda ka yanzu ka saka mata ka saka. Yes, gobe ya je makaranta. Dole sai ya gaya masa ba haka da ya ce biya da wanda ka sai mu ce ka saki matarka. Ita kuma ka zaba kenan yanzu. Ga saki ɗaya kuma ita ka zaba.
Aw
Kuma ka san fa ba a canja kuma. Ba zai yanzu ya zaɓi guda hudun kuma ya canja ya ce zai aure wata, ba zai canja ya ɗauko wata ba. A'a. Shari'a ba ta yi da wannan ba. Yanzu ba dama ba shi ba waɗancan. Sai dai abin da kawai za mu faɗa a nan gaba.
Aw ziharin.
Ko kuma ya ce ke na sake ki muka ce ɗaya. Ke kuma ne miki zihari muka ce biyu.
Aw ila.
Ke kuma ne miki ilahi muka ce uku.
Aw wad'in.
Ke kuma wanda ya tafe ta huɗu kenan sai mu ce su kaza ba. Domin duk wannan na farko ba a saki sai mace, ba a zihari sai mace, ba a ilahi sai mace, ba a taɓi sai mace. To duk waɗannan wanda ya musu hudun nan su maza ne.
Wal ghaira
In fasaha nikaha. Idan ko yau cewa ke wance na bata auren ki sai mace to zaɓi wata. Ai bata aure yake ba ta ina take ki ba. Na bata aure sai mace to wannan ba zaɓi ba ne sai zaɓi wata daga ciki.
Aw zahara annahunna ahawatun.
Ko kuma yau da ya zaɓa a cikin kuɗin da ya zaɓa sai a ciki akwai ya da ƙanwa. Sai muka ce to saki ɗaya, to ya kuma koma a cikin waɗancan ya kuma zaɓo wata ya dawo.
Ma lam yatazawwajna.
Muddin waɗancan ba su aure ba su daga cikin su, in wata ta yi aure mijin bai taɓe ta ba ya samu shi ya dawo da kayansa ko tana gidan mijin in dai mijin bai taɓe ta ba. Ayan gane kuwa ma auren ba sai dai mijin ma ya taɓe ta, in bai taɓe ta ba sai ya dawo da ita wancan nake so. Ko ga waɗansu wanda ba su yi auren ba ya ce a ni wancan ne nake so wanda ta yi auren tunda mijin bai taɓe ta ba sai ya dawo da ita ya ce a rabu da ɗaya daga cikin waɗannan guda tunda ya ta kanwa ne.
Wala shay'a li ghairihinna illa yadkhul bihi.
To shi wannan shidan fa da aka ce ba inda bai tunda bai taɓe su ba abin da za a ba su na sadaki. Na ce ba za a ba su komai ba.
Ka tiyarihi min wahidatan
min arba'i rali'atin wa arla'atuhunna Ka ji ko kamar yau kuma yau.
tazawwajuhunna imra'atun. Fi diyarihi
Mutum ne yau da aka ce ya je ya wuri yara 'yan mata masu shan nono su huɗu. Ko ce a gidansa aka ɗaura masa aure da ita. Shari'a ta halatta ina yankin ɗan adam. Su zo mu gaya musu jinai. Shari'a ta halatta ka aure mace yarinya mai shan nono. A wani shari'a yayi aure yayi yawa.
Wa
To sai duk gida daban-daban sai wata mata sai ta gansu sai ta ce kai yara ku zo mu ba ku nono ku sha. Sai ta sha da su ga duk sun zama yan wannan rana. Tunda matar ta sha da su to yanzu ɗaya zai zaɓa. Amma idan shi tsakaninsu da wannan matar da aure zai iya aurarta. Amma idan uwan matarsa ce duk ya taɓa auren ƴarta duk gaba ɗaya haramun ne kuma sun haramta gare shi. Dan su zama ƴaƴanta na rana ita kuma ba zai aure ƴarta ba tun da ya aure ta. An gane ko?
Allah saka. Wa alaihi arba'u sadaqati in mata wa lam yahtar.
To. Mutumin da yake da mata 10 nan.
Na'am.
Ana ji ko? Ya yi musulunta. To da ya yi musulunta ba mun ce zaɓi huɗu ba?
Na'am.
To sai ki bari dan yi ɗauko ruwan ya alula ya akwai mun sallah. Yana tsallakawa sai mota ta buge shi mutu. To ga matansa guda 10 bai zaɓi huɗu daga ciki ba, gashi kuma ya mutu. To aka ce ya za a yi?
Alaihi arba'u sadaqati.
Sai a kawo sadakin mata huɗu a ce su je su raba su 10.
In mata.
Tunda ya mutu wannan ya hatar bai zaɓa a cikin su ba wannan matan nasa. To sai a ba su sadakin mata huɗu a ce su je su raba.
Wala irza.
Sannan kuma sai gadin da za a bayar kuma na matar da za a ba su gadin za a ba shi gadin ka san mace ba ruwanmu da ita da mace ɗaya da huɗu ta ɗaya ne gadin su. To gadin mace za a ce zai su raba. Sai dai amma ga wata magana nan.
Wala irsa.
Ba gado a wajen matan.
In tahallafa arba'u kitabiyyatin
anil islami. Shi wannan mutumin da ya mutu yana da mata 10. Da ya ji tsallaka titi mota ta kai ta bige je mutu. A cikin matan nasa akwai anil kitab guda huɗu. To idan an ba su sadakin mata huɗu sun raba ba gado a wajen su. Aka ce saboda me ake wata kilda yana da rai ahlul kitabin zai zaba. Ka ji dalilin da ba za mu ba da gado ba. Sai mu ce wata kil ahlul kitabin zai zaba su kuma su da gado. Da haka ba za a ba ku gado ba.
Aw al-mutallaqatu.
Ko kuma yau Mace ce ta rikice tsakanin wanda aka saka musulma ce da kitabiya.
نعم. من مسلمة.
Kana ji ko mutum yana aure musulma da sai saki ɗaya. Muna ƙoƙarin mu tantance ya yake da suna, waye saka, sai aka ce ai ya riga ya mutu. Kuma kai lissafi har ta in ma da haka ne kowace ta gama idda. To yanzu ba gado, ba za a ba wa musulma ba gado, za a ce za a ba su ba wanda domin ahli kitabu da ita ba gadon sa. Ita ko musulma sai a ce ai ba mu sani ba kila ke saka, in kuma ke ce ma ai kin gama idda. Ko kuma a'a sakin ma ba'ini ne. Aka rikice ba san kowace ce ba, gashi ya riga ya mutu, ba san tantance ba kuma ya mutu. To tun da saki ba'ini ne shi ma ba gado.
لكن طلق إحدى زوجتيه وجهلت ودخل بإحداهما ولم تنقر العدة.
Wa juhilat wa da halame wa ulimat. To kaji shi kuma wannan ana ji ko? Mutum ne yau kuma mutum ne yana da mata guda biyu.
لكن طلق. نعم.
Sai ya saki ɗayan matarsa amma a su biyun ba san waye saka ba.
وجهلت ودخل بإحداهما ولم تنقر العدة وعلمت وي.
Amma ya tafi ɗaya daga cikinsu kuma wa ulimat ina nan a shari'i an san wanda ya taɓa din. Duk matan sun musulmai ne.
نعم.
Amma ya saki ɗaya ba mu san wanda ya saka ba. Amma ya taɓa ɗaya, amma mun san wanda aka taɓa din. Kuma gashi ya mutu.
نعم. تو.
Kuma ita ba ta kare ba. To ya za a yi tsakanin gado da sadaki?
فللمدهول بها الصداق.
To wanda aka santa ɗin nan, ai an ce ɗayan mun santa wanda aka taɓa ko? Sai ta zo ta ce to gani. Kun san dai ne, kun san dai ni ko da ni ce aka saka. Tunda ita ba ta kare ba, sai an bani sadaki na kamili. Ko? Ko ba ta ta ba? To kuma ita aka taɓa din ma. To saboda haka za a kawo sadaki kamili a bata.
نعم.
Ka gane ko?
وسلا. نعم.
Gado kuma ba sai ta ce to kuma gado.
نعم.
Kun san dai ko da ni ce aka saka din dai, tunda bai gama idda ba ya mutu, zan gaje shi. To yanzu tunda mu biyu ne, a kaddara yanzu ya bar duk gadan a ce 20,000 ne. To kun san dai dole na gadan matan 20,000 za aka ware. To sai ta ce to tunda mu biyu ne, kun san dai ko da ni ce ne sai an man gado ko a ban 20, a bani 10,000 tawa. Tunda mu biyu za mu gado ma ko 10,000 za a ban. Shine rubu'in mu. Ko kuma shine tumunin mu ko? Sannan ta ce shi kuma wancan goma ma shi ma nawa ne, aka ce ba naki ba ne. Ta ce to a kawo shaidar da ni aka saka, aka ce ki kawo shaidar ba da baki aka saka ba. Ta ce to tunda ana rigima sai a bar rabin sa. Sai a kuma kawo 5,000 a haɗa mata. Ka haɗa nawa kenan? Ka haɗa rabo uku. Salatu da arba'in shi ne wasu salatu da arba'in mirasi.
الميراث.
Gado sai ta kwashi rabo uku. Sadaki kamili, gado kuma a bata kashi uku a cikin huɗu. To ita kuma wancan ba wadda ba taɓa ba, ita kuma sai ta ce to yanzu ita kuma ni a ce to ke yanzu tunda ba taɓe ki ba.
ولغيرها ربه.
Kin gane ko? To yanzu muka takadiri ita kuma sai ta ce to ni yanzu dai sadaki na tukuna. Kun san dai ko ana daura aure aka ce an sake ni a take. Na cire masa sadaki, aka ce ta ce kuma rabi. Aka ba ta rabi. Sannan na biyu ta ce kuma tunda yanzu miji ya mutu ko bai taɓa ni ai an zo ta dubu, sai aka ce ai ke aka saka tunda sai ta ce aka ni ba za aka saka ba. Sai ce to ko ba ni aka saka ba to ai yanzu ana rigima akan abu mu biyu. Tunda ba shaida ni ba ni ban da shaida ni ba ni aka saka ba shaida ni aka saka. To sai a raba shi ma sadakin gida biyu, wannan raguwar rabin shi ma a raba a bata, sai a bata rabo ɗaya a ciki ta haɗa rabo uku kenan a wajen sadakinta. Gado kuwa rubi za a bata. Domin ga ta kadiri ai idan yayi ai a fuska ɗaya take da gado. Tunda idan ya tabbata cewa tunda ba ta ta ba kuma ita to ai yanzu tunda ita waccan wanda aka saka an taɓe ta an santa an ba ta sadaki za a ba ta rabi, to ai yanzu a lokacin ita wannan rabi za a ba ta amma da kukanto. To tunda ana kukanto an ce nata za a raba gida biyu ne, to ai rabi tunda an ce idan da ita da wannan din ne su biyu ne za su gada wannan rabi, ai ita za a ba wannan wanda aka taba za a ba ta rubu'in sa, ita kuma a ba ta wancan rubu'i. Shi za aka ce a wajen gado sai a ba ta rubu'in abin da shine ya saura a gado, domin shine rubu'in da za wanda ya bari a wajen wanda aka taba ɗin nan. Ita kuma sadaki sai a ba ta salatu arba'in, domin za a ba ta nisbi dole ne.
ثلاثة أرباع صداق.
Ɗaya rabin kuma za a ba ta saboda ba tabbata ita ce ko ba aka saka ko ba ita bace, sannan ana rigima akan sa rabin. To tunda ana rigima sai kuma a kuma ba ta rabin sa, saboda ka tana da salatu arba'in sadaki, tana da ru'in gado.
Na'am.
An gane ko?
وهل يمنع مرر أحدهما المهوب؟
To wai yanzu kuma na ya kusa ya kusa ne. To wai yanzu mare da adu rashin lafiyar almahubu tsoro abin da ake jin tsoron sa ya hana wai asirar warisu ko da magaji ya yi izini mutum ne yau ka gane ko me yasa aka hana yin tukunna auren mara lafiya?
Amma fa ba zai hana hankalin ba. Sai in zai warisu.
Ai shi aka yi abin da za ka hana tsoron shigo da magaji ko? To sai aka ce to yanzu ai shi magajin ya ce ya yi izini a yi, Ba to ba rigima ta ƙare ba. Sai aka ce to shi da ya zina idan shi kuma fara mutuwa ko ba ko an ce idan mara lafiya bai da lafiya sai mara lafiya dole ya mutu sannan mai gadon ya mutu. Idan da zarar ya mutu haƙƙin kuma ya zama nasa, shi da izinin aya kuma da kuma na wasu magadan da ba. To dan haka ne kaga ba ruwan kenan, ko da izinin sai a ce ba za a yi ba.
أو إن لم يحتج.
Ko kuma a'a, da ake cewa mara lafiya kai ya idan baya buƙata, in yana buƙata sai ya yi auren, domin yana buƙata wanda zai masa kula da shi, wanda wataƙila in ma matarsa ba zai so wani masa wannan ba. To haka ne sai ya masa aure ko da ba shi da lafiya.
خلاف.
Fi tashiri wai.
وللمريلة بالدخول المسمى.
Yana ga eh.
Kada ba fara da wuri za a iya wuce.
An kusa
Ai an zo sai a tsallaka sai a
ai an kusa, ai abun ba nan bai da wuya, ɗan kaɗan ne.
Allah ya saka ya kuɗe.
To na ji a ƙara zabo? To a ƙara yawa, to shi kenan.
وللمريلة بالدخول المسمى.
Haka na ina ga mara lafiya kuma, tun da mara lafiya aka aure ta kuma har yi duhuli ta, to sai an bata musamman na sadaki. Gado ne muka ce ba za a bata ba, amma musamman sai an bata na sadaki, amma shi ma amma gashi nan ma.
وعلى المريل من ثلثه على أقل منه ومن صداق المثل.
To wannan fa mara lafiya ce ka aura, wannan kuma shi mara lafiya ne ya aure. To sai an duba ɗaya uku, da sadaqul misli, da musamma, da sulusun dukiya, wanne ne akalla? Duk wanda yake akalla shi za a biya. Ka gane ko?
No.
Idan sadaqul misli shine akalla, shi za a biya. Idan musamma shine akalla, shi za a biya. Idan sulusun dukiya shine akalla, duk wanda ke akalla shi za a bata. Shi miji zai tunda ya aure, tunda bai da lafiya ya aure, to abin da za a bayar kenan.
وأجل بالفسد.
To kuma yau idan fa mutum ya aure aka ce za a bata auren, kar a ce idan tana haila ba za a bata ba, ko tana sai a bata auren.
إلا أن يصيح المريل منهما.
Ka gane ko? Mutum ya aure aka ce sai dai idan ka ga an auren mara lafiya ba bata ba, sai aka ce ai mara lafiya ya warke, a to shikenan aure ya sha, ba za a bata shi ba.
ومنع نكاحه النصرانية.
Aka ce to shikenan yanzu ai dama an ce abin da ya sa aka hana mara lafiya ya aure gudun shigo da magaji ko? To ya aure ba nasariya mana. Aka ce shi ma an hana ya aure ba nasariya in ta musulunta ba. Ko akwai mai hana ta? Ko sai ko shari'a za ta ce ba ta son ta musulunta? To Haka na kuma a ce in ya ce zai aure kuyanga, aka ce to ai kuyanga ba ta gado, to ya aure kuyanga mana, aka ce in ta yanci fa bai da lafiya, ko za ko shari'a ba ta san yanci, in sai dai yanda a ce kar a yanta da za a yi haka.
والأمة.
To tun da haka ne ba zai aure ba nasariya ba, zai aure kuyanga ba, duk da cewa dai gudun kada ba nasariya ta musulunta, kada kuyanga ta yantu.
Allah saka.
Abin ta kauli a kan ba.
والمختار.
Amma abun zaɓi a wajen malam da abi ya ce gaskiya musuluncin kafiri kaɗan ne, yancin bawa kaɗan ne, ai auren kawai.
خلاف.
Haka malam abi ce.
Allah saka.
Ai karatu ne ba fara da ruwa shi sa ya ke ganin kamar an